Kai, a Daɗin Kowa ni gaskiya duk sinasinan da ne a cikin daɗin kaga scene ɗin da aka yi min aski shine scene ɗin da aka aske min gashi na, wanda Malam na Ta'ala ya aske min gashi na da mari a kafa. So nai kuka na gaske, reality cikin zuciyata, saboda a shekara 20 ba a mun wannan askin da zabira da reza ba. Amma a Daɗin Kowa na tara da data, na gyara gashi na, na ɗan gayu, ina ɗan kwalisa, ina shafa mai mai mai, aka bi ta kanshi da reza kawai ya fice. Wannan scene ɗin har gobe in na tuna shi ina jin wani abu a raina, amma ba yanda zan yi. A da farko suna na Rabi'u Musa Sha'ibu, aka Drama Boy, aka TK Guy from America to California to Miami to Bugatti to Versace to Ferrari to Los Angeles. So ni dai haifaffen garin Makka ne, Makkatul Mukarrama. Bayan an haife ni a Makka, a nan na tashi, a nan na yi makaranta. So na yi ta Hafiz al-Quran wal Hadis insha Allah. So kuma daga baya na dawo Najeriya. Kuma ban zan kai at least irin shekara 5 yanzu da dawowa Najeriya. So bayan na dawo Najeriya, na zo aure ne. So tafiya ta tafiya ta tafiya tafiya, bayan na dawo Najeriya wani lokaci ina zaune, ba zan manta ba, a Brigade, saboda na zauna a Brigade PRP. Shikenan ina zaune a PRP sai na ji an kira ni a waya an ce da Allah gobe za a yi ana audition a Arewa 24, ka zo ka gwada ko Allah zai sa Drama Boy kai ma ka ci, tunda kana ƙoƙari a cikin layin kake kuma kana tafiya. Sai na ji an ce min congratulations, saboda ka san qadar Allah maktub lima shaita illa Allah, abin da Allah ya so shine ake yi. Ana nan ana nan aka fara wannan aiki na TK Guy from America na Daɗin Kowa har zuwa matakin da muka zo yau. Kuma gaskiya alhamdulillah na ji daɗin wannan role ɗin, na so role ɗin TK Guy fiye da yadda ake tunani. A Saudiya na yi waƙoƙi da yawa, suna da yawa gaskiya. Don kafin na zo Najeriya at least ina da bidiyo sun kai kamar 20. Gaskiya Drama Boy bai fitar da album ba, amma fa na yi waƙoƙi da za su kai adadin 100 ma. A Saudiya ina yin fim, shine ce ma muna da group Mazan Riyadh. Asalin Mazan Riyadh a nan muke yin comedy, muna yin comedians, kuma mun yi fim mai suna Mazan Riyadh 1 and 2 a cikin garin Riyadh. Ni babbar sana'ata na yi ayyuka da yawa gaskiya. Na yi har wankin mota na yi a Saudiya a cikin Riyadh. Sannan kuma na yi aikin kamfaninnika sosai a cikin Saudiya. Kamar yadda ce ma ni haifaffen can ne, iyayena suna can yanzu haka da zama. Bayan Daɗin Kowa ina yi, akwai wani series da muka yi ana kiran shi Sakayyar So. Sannan akwai wani series na Sani Indomie ya sa ni a ciki ana kiran shi Uwar Gulma. Sannan ina ɗan yi gaskiya dai haka sama-sama, amma na fi ba dai waƙa ƙarfi banda Daɗin Kowa, har gobe ina waƙa. America? A ina ino TK Guy bai taɓa zuwa America ba, amma ina so dai in je Los Angeles in ɗan huta a ɗan bakin ruwa dai wajen Ferrari ɗin nan ta ƙasar Bugatti. Da ɗan huta. America, ina son America sosai. Masoya masu tsokana ta gaskiya ina haƙuri da su. Sakamakon cewar sana'a ta ce ta janyo min haka, kuma ita ta kawo ni kan wannan matsayin da har suke min wannan abin. Ka san shi yaro kamar kullum muna faɗa yana fuskantar abin da yake gani ne a wannan tibin. To shi abin da ya gani yana tunanin ai reality haka kake. Ina tafiya masoya yara idan suka gani duk taron su duk yawan su za su ringa ɗan ƙarya, maƙaryaci, TK maƙaryaci. Wasu kuma za su ce TK na waiwayo sai a ce Allah ya baka Mariya, ko a ce TK na Mariya, sai in ce amin sai in tafi. Akwai kuma masoyan da idan na zo gurin su yanda suke nuna min ƙauna da shauƙi da saki fuska amma dariya a rungume ka a nuna kai a jinjina min ina ƙoƙari. To wannan abin yana sawa kuma sai in yi samu relief a zuciyata in ce ba komai, haka Allah ya ƙaddara, wata rana sai labari. Babban abokina a cikin fim a yanzu wanda muke tare da shi, ina da yaro Tuke ɗan Hajiya, Shi ma gaskiya ɗan amana ta ne sosai, maza da mata daidai gwargwado wa'inda Allah ya haɗa mu mu'amala muka fahimci juna. Ka san mu'amala fahimta ce, sai taku ta zo ɗaya da mutum sannan za ku zama abokai har ku zama abokan rayuwa. Gaskiya ba na mata ƙarya, amma kuma ka san ita ƙarya wajen fira tana ɗan kamawa ne, ko don ka yayyafa wa lambun ƙaunar zuciyarka ruwa don kar a samu fari, yabanya ta yi kyau sosai a wajen ƙauna. Dole ka ɗan tsara ko ka ɗan ce mana ko don ita gimbiyar ta yadda da kai. Eh, ana ɗan yi kaɗan ba da yawa ba. In ka zo tsakani da Allah yana tunanin kamar abin zai fi da kyau. So sai dai muna cikin wani zamani da muke rayuwa a yanzu muke tafiya. Yawanci idan ka zo ma da gaskiyar, gaskiya ba su cika yadda da kai ba rabin 'yan matan zamaninmu. Sai ka zo da wannan ƙaryan. 'Yan mata na. 'Yan mata, ina da 'yan mata daidai gwargwado, amma ta aure dai beautiful baby, ina mata fatan alkhairi, ita ma ta san kanta. Beautiful abar ƙaunata. Eh, wannan tambayar ana yawan yi min ita cewa za ka iya auren 'yar fim. Ni ban ga dalilin da zai hana ni ba zan iya auren 'yar fim ba. Ai na yi wasanni da yawa. Ina ce ma a Makka aka haife ni, gidan ƙiriniya kenan. Ƙiriniya, an ga ce ma ƙiriniya da rashin ji mun tattaɓa daidai gwargwado, kuma na yi wasan langa. Ka san langa? Na yi su langa, suna abubuwa da yawa, har ball na yi. Abin da nake kewar rashin shi a Saudiya, mahaifiyata, maganin kukana, mai share min hawayena, wato uwa maba da mama. Insha Allahu ta'ala ina sa ran wata rana TK Gaye 'yan Najeriya zan ce da mutanen Afirka zan muku ban kwana in ce assalamu salamu alaikum, zan hau jirgi in ce ma'assalama sa'azhab. إذا أنا ماشي ما يرجع غريب، ممكن سنة سنتين أو 10 سنين 15 سنين 20 سنة نرجع ممكن إن شاء الله، الله أعلم، ما أدري، أنا مرة ما أقول لك أي شيء يعني. إيه. Mu ringa manta damuwa, mu ringa san yan uwa dan za mu yo gushewa, mu ringa dogaro ga Allah za mu samu karuwa, kar ka zama marar haƙuri a rayuwa. Tambari nake yi Hausa Hip Hop na doka, cikin shi ai da sako, bincike nake yi cikin dare da rana, dan na zamta ƙwaro, shi fa kyau na tawada dole sai da ƙwaro, shi ruwa mai sanyi ya fi kyau a randa, shi mutum na jeji dole sai da sanda, a da idan muna yi dariya suke yi, amma a yanzu duba su suke ta tafi, idan mun zo mun gaisa su ce suna da fati, idan ka zo gurinmu kawai ka ba mu sauti, yan dirama na zo za na sa kusanti, wajen motar hawa dole sai Bugatti. Dan baka kaɗan kaɗana